Za ka ce babu kyau a rusar da demokradiyya, amma abubuwa kuma da dalilan da suka faru da kuma kuncin da mutanen Nijar suka ji har ya sa yau suke goyon bayan duk wani taimako da ya zo, har da ita wannan gwamnatin soja ko kuma akan ita wannan gwamnatin sojan, shine babban magana a nan. Shi shugaba Tinubu ina tausayinsa, ina tausayinsa saboda su suka yi gwagwarmayan faɗa da Janar Abacha a da lokacin suna kamar irin 'yan kwadago na mai zance ne, irin masu faɗa da gwamnatin soja a da. Eh, ana dai a sannan. To irin wannan halin da shi yake kallon abin Nijar a matsayinsa na ciyaman na sai dai yawo, wato ECOWAS, wannan hukumar gwamnatoci da ke yammacin Afirka. To maganganun da ya yi akwai kuskure. Wannan maganganun da su shugabannin ƙasashe suka tashi suka yi cikin gaggawa da fushi kuskure ne. Akwai matakai da ya kamata a bi da dama kafin a zo wannan. Wannan magana da suka yi ita ce ya kamata a ce ta ƙarshe. To amma sai suka fara da magana ta ƙarshe da zafi, to dole ne su tanzarar da abubuwa kuma abu ya zo ya kwaɓe. Ba haka ake ba. A da mun yi irin wannan, mun yi shi a Gambia, mun yi shi a Liberia, mun yi shi a Sierra Leone. Ita kuma Niger, a kullum ko mai ya faru za ka ga shugabannin ƙasashen su za su zo a zauna a yi maganganu akan tallafawa. Ni na sha sanin cewa da waɗansu daga shugabannin Niger da na Najeriya sai mu shiga mota da yamma, ni ne ke tuka motar da su shugabannin ƙasashen nan guda biyu na Niger, mai yawo, kuma ana maganganun magungunan abubuwa da yawa a cikin Niger. To yau a Niger, abin da su gwamnatin Niger za su fahimta su na yanzu da kuma mutanen Niger shine cewa duk inda mai ya samu, fetur kenan, duk inda gold ya samu, wannan uranium ɗin dama an daɗe ana munafurta su, ana zalunta su. To wannan abin da Allah ya ba su yanzu, yanzu ne ma za su fara ganin menene munafurcin banasare. Zai bullo ta bayan gida, zai bullo ta ƙofar gida, zai bullo ta saman gida don munafurci. To su yanzu sai sun ƙara haɗewa. Maganar cewa ƙiyayya ta tashi tsakaninsu da gwamnatoci saboda an yi kuskuren yin magana, to bai yi daidai ba. Sai a huce zuciya, sannan a zo a yi tunani, tunani irin na yanda abin da aka shimfiɗa cewa ai Nijar Najeriya ce, ai Najeriya Nijar ce. Kuma sauran ƙasashen Afirka ma duk inda ka bi ka bibiya, in banda Bature ya raba mu, dukkanmu al'umma guda ne dukkanmu. Saboda haka tunanina a nan shine cewa su 'yan sai dai yawo, su shugabannin ƙasashe da suka taru sun yi kuskure. Su kuma yanzu da suke cewa a yaƙi, a yaƙi, an yi kuskure. Su kuma da suke cewa a tashi dole lokaci kaza a yi kaza a yi kaza, to abin da ni nake gani a nawa abin da kuma na fahimta shine akwai bakin Turawa a bayan fage, suna ingiza su su aikata su su je su yi da wuri. Wanda duk yake so duk abin da Banasare ya ce e ka ce e, to lalle lalle kana da na sani. Za su tura ka a kwanar da sai ka rena kanka, kuma abubuwan da za su zo su afku sai kowa da kowa da Nijar ɗin da 'yan sai dai yawun da Najeriya nan gaba, in dai aka yi yadda suke so, dukkan mu sai mun zo mun ce kaga mutanen nan sun sake sa mu mun yi kato bara mu bata kanmu da kanmu, kuma gashi suna ɗaukan dukiyarmu. To hakan suke so. Sun yi Afghanistan, gashi na idanun duniya, ga ƙasashe da yawa da yawa, saboda lokaci ban son bata maka lokaci, ga ƙasashe da yawa sun yi akan cewa sun zo su taya su ne akan kaza kaza, suka rusar da su. Yanzu ka duba Libya. Libya ba ruwansu da kowa, ba sa komai. Mai na Libya suke so da ƙarfe da ke cikin Libya. Kowa ya riga ya san wannan. Yanzu ana nan Libiyoyi suna ta kashe kansu. A cikin United Nations, wata Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ta duba wanda suke rebel group su 301 ne a cikin Tripoli kawai, amma sauran wuraren ba su ma sani ba, don ba za a iya zuwa ba. Kowa yana da bindiga, kowa kashe dan uwansa yake. Wannan Libyan na fa al'umma ɗaya ne fa, 'ya'yan Sheikh Mukhtar ne fa. Yanzu kaga yau duk kashe kansu suke. To kuma ba wani abu ba ne, amma inda ake ɗaukan mai babu komai, za ka je ka kwanta da gadonka a waje da zaman lafiya, saboda sun kare don su samu suna ɗaukan man. Haka ake so a yi wa Nijar, haka kuma ake so a yi wa Najeriya. Najeriya ana satan mai Najeriya an yaudari gwamnatocin da suka gudana a baya, duk fasu Turawan nan ne, ba kun fasa za su yi ba. Haka aka yi wa Congo a da, an yi kashe-kashe, an kashe shugaba. Kalli abin da Lumumba ya faɗa. Yanzu har gobe abin da Lumumba ya faɗa, wani duk wanda ya ce shine ni ɗan ƙasa ne, ni mai kishin ƙasa ne, ni ya kamata a kwaikwaya, shine Lumumba ya tsaya kai. Amma kalli kashin gillan da suka yi masa. To irin su wannan Afirka suna nan da yawa da yawa. Shi yasa 'yan Afirka, shugabannin Afirka, ku yi tunani da kyau kafin ku furta magana, ku yi tunani da sanin tarihi. Misali, yanzu sai na ji labari wai an yanke musu wuta. Wutan nan da aka yanke wa Nijar, da wanda suka ba wa 'yan sai dai yawo gaba ɗayansu shawara, su shugabannin gaba ɗayansu, ina faɗa musu, ba su san tarihi ba, ba su san dalili ba. Dalilin wannan wuta shine su Sardauna, su Tafawa Balewa da su Zik a wannan lokacin sai suka taru suka ce idan muka bari kowace ƙasa ta yi nata dam, ta yi nata dam, saboda mu samu wutar lantarki, musamman tsakaninmu da Nijar, to kuskure ne. Su ba su da wutar, mu ba mu da wutar. Su ba za mu samu isasshiya ba dan dam ɗin da za su yi karama ce. Mu kuma Najeriya, idan ba mu samu kuɗin da muka yi babba ba wanda zai ba Nijar da mu wuta gaba ɗaya, mun yi kuskure, an yi rashin hankali. Wannan yarjejeniya har yanzu tana nan, 1962 da 1963, takaddun suna nan. To aka yi wannan dam ɗin, ana ba Nijar wuta. Sai kawai ka tashi, kai baka san wannan tarihin ba, ka je kace ku kashe wutar Nijar. Sai Nijar suka ce a shikenan, mu ma za mu yi je mu yi tamu tamu ta kanmu ta kanmu. Za kuma su iya. Ranar da Nijar ta rufe dam, ta katse ruwan nan, a katse shi, sai sun saki ruwan ya zo. Ruwan nan duk su Kebbi ne, inda yan uwa da dangin Nijar din suke, Sokoton ne, Kebbi ne, wajen su Naija, su Kwara, duk inda ruwan nan ya bi ruwa zai malale. Kaga duk gonan nake sun tafi kenan. Shekara mai zuwa Najeriya sai ta nemo abinci. Wannan ruwan zai malala har Enugu. To ba tsaya ana la'akari ba. Duk abin da ake yi a cikin fushi akwai shaidan a cikinsa. Duk abin da aka mai da Allah kuma ake tunani da zurfin hankali da tunani, babu kuskure a ciki, babu shaidan a cikinsa. Saboda haka ni ina ganin su hannun ƙasashen waje, kamar yadda suka wulaƙanta mu a da muka jajirce, shi yasa waɗansu su ba sa son mu har gobe. Akwai ƙasashen da mu mun je ɗaya biyu ba za su taba ba mu visa ba, saboda ba mu bar su sun yi yanda suke so ba.
Tuni na ga bayan wannan wato barazana da ƙasashen sai da yawo ko ECOWAS suke yi ga su wayannan shugabannin mulkin sojin na Nijar, sannan akwai matakai na diplomasiya da ake ɗauka wato a bayan fage, akwai kuma wanda ake ɗauka wato kai tsaye. Daga ciki na ga akwai tafiya ma da aka yi, Sarkin Musulmi, wato kusan a ce gwamnatin tarayya ta wakilta shi da General Abdulsalam Abubakar da zummar su sadu da wayannan shugabannin soja a tattaura domin a sami wato ainihin mafita. Kana ganin matakan ne na diplomasiya da gwamnatin Najeriya wato a hannu ɗaya da kuma ƙasashe wato ƙarƙashin jagorancin ita ECOWAS ɗin, kana ganin wayannan matakai da ake ɗauka na diplomasiya wato sun isa, ko kuma akwai wani abu da ya kamata a yi ta mahangaka, Mejo?
Wato kuskuren da aka yi na tura wannan tawagga, ba na kushewa kowa, amma ka san a duniya akan ce abin da ya zagaya shi zai zagaya ya zagayo. Su wanda suke kai yanzu yaran shugabanni ne wanda suka gabata. Sun kuna sun san tarihi, sun san yadda aka yi, kuma aka yi waɗansu badakala har aka karkashe waɗansu shugabanninsu. Kuma daga cikin tawaga nan akwai wanda watakila su ba su sani ba ma, amma a idonsu su masu laifi ne, ba su yarda da su ba. Sai kuma aka tura su aka ce a sasanta da su. Za ta yi kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, a harkar diplomasiya sai ka sa gaggawa a ciki, tun ma kafin a soma wannan abin ya riga ya ɓaci, bai tashi ba. Na uku, ba za ka zauna ka ce ka tunkari mutane ba, ba ka san dalilan da ya sa suka yi abin da suka yi ba. Sai ka yi nazarin haka, ka dawo gida ka zauna, yaya suke ciki, me suke ciki, me ya faru, me ya faru. Kar ku yarda wani daga bayan fage ya tilasta ku ku yi wani abu na gaggawa.
A hadisin Imamu Ahmad da ya rawaito daga Aisha, a inda ta ce a'azamun nisa'i baraka. Nana Aisha ta ce matan da suka fi albarka aisaruhunna umma'una, sune shine macen da aka samu sauƙi wajen ɗawainiyan aurenta, to ita ce macen da ta fi samun albarka a cikin rayuwa aure. Kenan yana nuna mana cewa albarkan da ake nema game da aure yana samuwa ne ta hanyar Samar da sauƙi wajen aurar da wato ainihin yarinya ba tare da an jikkata an wahala ko an wahala ba, ko kuma ya ta ɗage-ɗage cewa saboda abin da ake buƙata bai kammala ba. Dukkanin abubuwa da za a gina su akan wannan, to zai wahala ka ga da abin da za a gina shi akan al'ada ta yadda za a wahalar da bayan Allah, shi wanda zai nemi auren zai wahala, ita kanta yarinyar za ta wahala, iyayen yarinyar su wahala, dangin matar kenan, sannan dangin nasa masu wahala, kowa ya gajiya. Saboda me? An tsawwala wa juna abubuwan da ba Allah ne ya ce ai ba. Shi yasa lamari na abin da ya shafi addini, da abin da ya shafi lamari na addini zaka samu sauƙi gare shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce addini yusr, addini sauƙi gare shi, addini bayi da kuntatawa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ya ce ban sa muku kunci cikin addini ba. Duk wanda kaga ya shiga cikin kunci cikin harkan addini, shi ya kuntata ma kansa, ba Allah ne ya kuntata masa ba. Saboda haka in ana so a samu sauƙi na abin da ya shafi aure, to mutane su wato ainihin duba wannan babin da sauwaƙa wa juna tun daga sadakin har abubuwan da za a wato ainihi game da abin da ya shafi aure da ake tsakanin samari da 'yan mata a yau. Wa ana bi Salama radiyallahu anhu sa'altu Aisha radiyallahu anha. Abi Salama ya ce na tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ce kam sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nawa ne sadakin da annabi ya biya idan zai aure? Yanzu ana tambaya nawa annabi shi kansa ya biya a sadakin aure da zai yi. Qala, sai Aisha ta ce kana sadaquhu li azwaji, sadakin da annabi yake biya wa matansa isnai asharata uqiya, uqiya 12 ne. Yawa kaji, uqiya nawa? Uqiya 12, uqiya 12 annabi yake biya. Wa nasha qalat wa anha ko qalat tace atadri man nasha uqiya wa nasha, wa nasha uqiya ne da kuma nasha. Qalat tace atadri man nashu, shin ke sai tace ka san me ake nufi da annashu? Qultu la, sai ce nace masa a'a. Qala tace nisfu uqiya, wato rabin uqiya kenan, wato ya zama uqiya 12.5 annabi yake biya a matsayin wa sadaki. Fatilka khamsa mi'ati dirham, ya zama dirhami 150 kenan. To dirhami kuɗin wani gari ne? Saudiya ko? Yawwa, to yanzu aiki ya same ku, sai ku je ku bincika a Saudiya. Malam, nawa dirhami ɗaya ne, ka sani? Eh, yana hawa ya sauka kamar dala ko? To idan ka je ka lissafa dirhami a yanzu, to daga ɗaya, tun daga dirhami har zuwa dirhami 150, ita ce adadin sadakin da manzo Allah yake biya sallallahu alaihi wasallam ga matan da ya aura. Eh, Dubai su suke amfani da dirham ko? Ok, Saudi riyal, su kuma Dubai dirham. Ok, to wannan dai aiki ya same mu, sai a je a bincike. Mu yanzu ka ga nan in ba dala da naira ba abin da muka sani. Abin da kake mu'amala da shi shine zaka ba da shaida a kansa ko? To saboda haka annabi uqiya 150 yake biya wa sadakin matarsa. In ka je ka bincika za ka kuɗin ba yawa yake da shi sosai ba. Bai da yawa. An fahimta? Ban yi ya kamata da kafin in zo kawo kan hadisin da sai in bincike nawa ne uqiya, nawa ne dirhami ɗaya. To kaga da in na bincika sai mun lissafa maga nawa zai bayar ko? To zuwa sati mai zuwa sai mu zo da wannan lissafin, sai mu ji dirhami ɗaya nawa ne. Shi kanshi annabi da ya aure ga abin da ya bayar. Yawwa, kuma annabi ya fi ka tsarki, ya fi ka sana abin da ya kamata. Yawwa, wannan hadisin Muslim da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito. Haka nan wa an Abi Ujfa'i radiyallahu anhu kala ya ce khatabna Umar radiyallahu anhu, Umar ya mana huduba. Abi Ajfa ya ce Umar ya mana huduba, fa kala ya ce ala la tughalu bi sadaqin nisa, ala la tughalu bi sadaqin nisa. Sai da Umar ya ce kar ku dinga kaiwa makura, ku ringa wuce iyaka akan sadakin mata. An fahimta?
Fa innaha law kanat makrumatan fi dunya, da a ce mace abin karrabawa ne a duniya, au taqwa inda Allah, ko kuma taqwa ne a wajen Allah, kana awwala kam au taqwa inda Allah. Fa innaha law kanat makrumatan fi dunya au taqwa inda Allah kana aula. Inda a ce mace abin karramawa ne a duniya, to taqawan Allah, jin tsoron Allah shi yafi dacewa. An fahimta? Aulakum bi annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi dacewa da yin haka. Idan da a ce shi cika sadaki wa mace shine karramawa gare ta da kuma tsoron Allah, yake nuna tsoron Allahnta da kuma nuna cewa ita na Allah ne, kuma karamci ne gare ta cika sadaki, to da wanda zai fara yin haka sai ce manzon Allah ne. Ma asdaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan min nisa'ihi, annabi ba bai taba ba da sadaki wa matansa ba. Wala usdiqat imra'atun min banatihi, haka annabi bai taba ɗaukan yarsa ya bayar ba. Aksara min 12 uqiya, annabi bai taba ba da uqiya sama da 12 ba, ma'ana bai taba ba da dirhami sama da dirhami 150 ba. In shi zai aura, abin da zai bayar kenan. In shi zai ɗauki ire bayar, abin da za a bashi kenan, baya ba da sama da haka. Amma yanzu nan in ka ji an zo ana cewa yarinya ta yi goshi, kamar yadda ka ji suna faɗa, to an tara mata kaya akwati uku, an cika komai da komai, kaza kaza, sai a ce ta yi goshi, wai ta yi albarka kenan. Wallahi wannan batan basira ne, asalin batan basira. 12. To akwati dozin ko? Wai ta yi albarka. Wallahi mutane batan basira ne wannan. Ba nan ne albarka yake ba. Albarka yana ga wanda ka ba mu ɗan yarka da kuma abin da aka yi a bikin yarka, nan ne albarka yake.